Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon da sauraron mu, maraba da ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Eagle 24, wato garkuwar al'umma. Sunana Jamil Bashir Yakasai. Muna alfaharin gabatar muku da wani shiri namu na musamman mai suna Kowa Ya Bar Gida, wato iji masu magana suka ce gida ya bar shi, wanda in Allah yadda za a ringa gabatar da shi a wannan tasha tamu duka ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 na safiya, ko in kira shi na rana, in Allah ya so ya yadda. Wannan shiri makasudinsa shine tunawa da mutanenmu waɗanda ko aka haife su a wata duniya ta Larabawa ko kaza ƙasashen Turai ne, ko kuma wanda suke zaune bayan sun dawo kan harkokinsu na kasuwanci ko su mu'amalolinsu. Kamar da ku sani, Bahaushe mutum ne mai tsari, mutum ne mai neman na kansa. Babu inda Bahaushe bai je nema ba a duniya. Da haka wannan shiri naku ne, kuma ƙofa ce a buɗe, wanda in Allah ya yarda za ta zama cewa wata ƙofar za a ringa leƙo irin rayuwar da kuke a waje, ku kuma ku ringa leƙo gida, sannan na gida sai amfani da wannan abin da ke faruwa. Kamar yadda Laraba suke cewa faqidu shay la yuti, mutumin da bai da abu bai iya ba da shi. Da kenan idan mun samu daga gurin ku, za mu muku muka guntsawa wanda suke a cikin gida su san me yake zuwa, sannan kuma me yake komowa a cikin rayuwar da kuke gabatarwa, musamman irin tafiye-tafiye da aka yi su da kwai tsohuwar tafiya. Tsohuwar tafiya, idan ne magana, ina faɗan magana cewa tun kafin zuwan Bature, inda mutane suka ringa guduwa daga ƙasar Hausa zuwa ƙasashen Laraba, musamman ƙasar Saudiya, domin suna ganin za su iya tsira da addininsu. Tafiya ta hijira iri-iri ce, da wanda abin kunya zai yi daga garinsu shine zai bar gari domin wannan ita ma ta zama tafiya hijira a gare shi, da ko mutumin zai tafi neman sana'a, da wani mutum zai tafi neman rayuwa, da akan rigimar gado mutum zai bar ƙasa a jirgin labarin su gaba ɗaya. Duk waɗannan mutane sun je wasu ƙasashe kuma sun haifi 'ya'ya da jikoki, sun samu zuriya. Wasu daga ciki, abin tausayi, sun gamu da 'yan fashin Sahara, sun sace su ko sun sace 'ya'yansu, suka bautar da su, sannan a cikin wasu ƙasashen Larabawa, a cikin wasu al'ummai da ba su san gaba ba, ba san kuma bayan su ba. Ma'ana ba su da wata makoma a tarihi, a rayuwa, su ba san wata al'umma ba ce. Da akwai mutanenmu waɗanda suke tafiya daga nan ƙasar Najeriya ta arewa, sai a tsallaka ta Nijar, su shiga ƙasashen Larabawa na Afirka irin su Morocco, irin su Algeria, ga irin su Tunisia, ga kuma wannan ƙasa ta Libya. Suna zama a cikin wannan ƙasashe har tsallaka zuwa ƙasashen Turai. Ana gamuwa da hatsari iri-iri a cikin rayuwa. Ku bi mu cikin wannan shiri, wanda in Allah ya yarda zai bayyana muku kuma zai ɗago muku duk abubuwan da suke faruwa, kuma ku gansu da idanunku, sannan kuma ku samu mutanen da al'amuran suka shafe su kai tsaye, wadda su ma za su fitar da cewa ga abin da ya faru gare su, ga abubuwan da suka gani na daɗi ko na wuya, na hatsari ko na tsira a cikin rayuwarsu. Wannan shiri, in Allah ya yarda, zai ba mu abin da za ku sha mamaki a kansa. Zai zama abin da Laraba suka cewa mugamara, wato adventure ne, wanda zai gabatar muku da wasu abubuwa da za ku sha mamaki a kansu in Allah ya yarda. Za mu yi ƙoƙari duk abin da za mu gabatar cikin wannan shiri zai zama gaskiya ne. Kar wani ya ce a wani shirin fim za su fara. La, zai zama gaskiya ne in Allah ya yarda. Ma'ana shuhudul ayyan, wato eye witness, duk wanda ya faru gare shi za ku ji. Za ku ji inda ake haifi 'ya'yan mutanenmu, wato nace mutanenmu 'yan ƙasar Hausa wanda aka haife su a ƙasashen Laraba, musamman Saudiya. An haife su, wanda sun dawo gida Najeriya, sun iya kulla wani abu na arziki a cikin rayuwarsu, sun ƙara sabuwar rayuwa a cikin wannan ƙasa tasu, wanda ba su iya mantawa da asalinsu ba. Da kuma waɗanda suke yanzu har a yanzu a can sun manta da asalinsu, kuma ba su da wata 'yanci, ba su da makoma a irin waɗannan ƙasashe. Amma abin mamaki shine me waɗannan mutane har yanzu ba su tunanin cewa ƙasarsu ta zama lafiya ko kuma da wata damar za su iya samu, amma can ba su da damar komai. Wannan shiri, in Allah ya yarda, zai zama ƙofa ce a gare su wanda zai haska musu irin da rayuwar ƙasar Hausa take, wanda kuma za zo su ribaci kansu kuma su samu arziki da su da 'ya'yansu da zuriya da su haifa a baya. Misali, a ƙasar Hausa muna da damammaki da dama wanda mutum zai dawo gida ya tsaya takara. Gashi muna zamanin siyasa, shugabanci a kowane irin gurbi, wanda a can hatta karatu ba sa samu, ba don komai ba, domin abin Laraba suke cewa unsuriya, wato kabilanci, cewa dan wani bai taba kulla komai a ƙasar da ba tasa ba kenan. Da kenan gidanka shine naka. Shine wannan shiri namu mai suna Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi. Da kenan lalle wannan shiri bai mance da ku ba, ba ma tunanin za ku mance da wannan shiri da kuma lokacin da za mu gabatar da shi a wannan tasha ta mai albarka ta Garkuwar Al'umma, wato Eagle 24. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duka ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 na safiya, ko in kira shi na rana, in Allah ya yarda. Muna muku fatan alkhairi da fatan za ku biyo mu In Allah ya yarda, akan shirye wani shirye mu da kuma adireshin da ake gabatar da waɗannan shirye-shirye namu a wannan tasha tamu, ba lalle wannan shiri ba, duk sauran shirye-shiryen da ake gabatarwa, muna fatan za ku bibiye mu a shirye-shiryen mu akan wannan adireshi na intanet, wato www.eagle24tv.com, ko kuma a tashar YouTube na Eagle 24 TV kenan kai tsaye, ko kuma a kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma manhajar ku phone, duk adireshin Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙon ra'ayoyinku a layin WhatsApp na 08094636454, ko kuma a adireshinmu na email, wato info@eagle24tv.com. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.